Wasu yara huɗu sun mutu lokacin da suke tsaka da wasa a cikin wani tsohuwar na'urar sanyaya kaya, wato firji, a yankin Zambezi da ke arewa maso gabashin ƙasar Namibia, inda tuni 'yan sanda suka fara gudanar da cikakken bincike kan lamarin. BBC ta rawaito cewa yaran masu shekaru 3 zuwa 6 an gano su ne a cikin firjin da aka daina amfani da shi a yankin mai cike da cunkoso a garin Katima Mulilo a jiya Litinin da yamma. Rundunar 'yan sanda ta yi imanin cewa yaran sun maƙale ne a lokacin da suke tsaka da wasa, inda suka faɗa ciki, amma ana ci gaba da bincike kan lamarin. Biyu daga cikin yaran sun mutu nan take a cikin firjin, yayin da sauran biyun kuma suka mutu a asibiti lokacin da suke karɓar magani, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na yankin suka rawaito. Lokacin da na shigo, na ga jami'an lafiya na kula da ɗiyata da wata yarinya, sun garzaya da su asibiti, yayin da sauran biyun kuma aka saka su a cikin motocin ɗaukar gawarwaki, in ji Aranjes Sharo, mahaifin yaran, kamar yadda ya shaida wa wata jarida a ƙasar ta Namibia. An sanar da mutuwar sauran yaran biyu bayan garzayawa da su asibitin Katima Mulilo da ke kusa, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta NBC ta rawaito.